Abu na biyu, ku manyan malaman jami'a, Allah ya ɗaga darajojinku, to kun zo kun yi ƙungiya an ce mata ASUU, a zatonmu za ku ƙarfafi ilimi da ita ne. To yanzu kun baiwa duniya saƙo, kuna rigima a baku kuɗi ne, ba kuna rigima a inganta ilimi ba. In dai ba 'yan jarida ne suke juya muku magana ba, to muna roƙonku don girman Allah, mu ku a gurinmu kuna da daraja, don Allah ya girmama mai ilimi. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. To girman da Allah ya baku, kar ku bari shaiɗan ya yaudare ku, ku durƙusar da ilimi a ƙasashenku. Harka wanda suka zo suka kulle makarantu, suka kulle layin ilimi, shaiɗanci ne, ba hanyar Allah ba ce. In kowa bai ji wannan kiran ba, to musulmin da suke cikin wannan ƙungiya, to ku tanka mu ji muryarku. Ɗaya kenan. Ko dai ina wannan maganar a madadin ni karan kaina ni ɗaya, ko kuma jama'a kun yarda da wannan jawabi? To malama, muna haɗa ku da Allah, girman da Allah ya ba ku, ku dube shi. In ba duniya akwai lahira. Akwai ranar da Allah zai tambayi bawa game da ilimin da ya bashi. Bayan wannan, duk wani mai makami, tun daga shugaban ƙasa da ministocinsa da gwamnoninsu da ma'aikatan gwamnati, wane ne ya iya zuwa bai bi ta gaban malamai ba? To don Allah, idan da kuɗinsu a hannunku, da Allah gwamnati ku biya su. Duk abin da kuke cewa kuna da shi ya tare muku gaba, bai kai ilimin ba. Da ba ku yi karatun ba, da ba ku cancanci a zaɓe ku ba. Da ba ku yi karatun ba, da ba ku cancanci ku shugabanci ba. Raina malami masifa ce. Idan kuka hau gwamnati kuka raina malamai, ya zamanto tsakaninku da malamanku kokawa, to idan aka je gaban Allah mutum zai kaɗe. Muna roƙon duk mai riƙe da madafan mulki, don girman Allah, wayannan malama haƙoƙinsu ku ba su, ku kuma ku yi don Allah ba don abin duniya ba. Allah ka daidaita mana al'ummominmu. Allah ka buɗe mana ilimi. Allah ka sa a warware wannan ɗaurin jarin. Ana so a durƙusar da ƙasa, musamman arewacin Najeriya, kuma wai da musulmi a ciki. Don Allah a tuba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.